جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Mai kowa mai komi, wanda yake da mulkin sammai da kasai baki ɗaya, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hutubar mu a yau insha Allah ta'ala za ta yi jan hankali ne zuwa ga wasu ayoyi da ke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma buwayansa da kuma wajabcin kaɗaita shi da kore dukkanin wani abin da ake bautatawa wanda ba shi ba. Kuma tsayuwan al'umma akan wannan tauhidi shine kaɗai abin da zai tseratar da su, kuma shine abin da zai fidda su daga dukkanin irin halin da suka samu kansu a ciki da kuma irin yanayin da suka tsinci rayuwarsu a kai. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan ayoyi suna cikin Suratun Namli, farawa daga aya ta 59, inda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake gaya masa cewa ka ce dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma aminci ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa ya aiko su zuwa ga ainihin halitta baki ɗaya a bayan ƙasa. Shin Allah Maɗaukakin sarki da yake aiko manzanni shi ya fi alkhairi, ko kuwa ababuwan da kuke bautata ma wanda ba shi ba? Babu shakka samuwan manzanni alkhairi ne mai yawan gaske wanda ya wajaba mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kansa, kuma ya wajaba a gare mu mu yi biyayya ga waɗannan manzanni da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana, domin ta haka ne kaɗai za mu samu tsira a rayuwa. Allah ya ba mu iko. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya jero tambayoyi, domin tambaya takan sa mutum ya dawo cikin hayyacinsa ya fahimci me ake son ya fahimta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, shin wanda ya halicci sammai da ƙasai, sannan kuma wanda ya kasance yana saukar muku da ruwa daga sama, sanadiyyan wannan ruwan Allah Maɗaukakin sarki sai ya fitar da tsirrai daga ƙasa wadda ake samun manyan gonakai da manyan lambuna masu sha'awa, wadda in ka dube su zaka je sha'awansu su burge ka, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da su a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko ba za ku iya tsirar da waɗannan itatuwan ba a cikin waɗannan lambuna, ba za ku iya fitar da waɗannan shukokin a gonakinsu ba, ba kuma za ku iya fitar da wani tsiro a bayan ƙasa ba. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ke wannan. Kai dai naka ka je ka dasa ko ka je ka haka ka sa, amma me zai faru a ƙarƙashin ƙasa wannan ba wani abin da kake iya yi a kai. Wake wannan? Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke nuna maka girman Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ɗan adam yake ci yake rayuwa a kansa daga wannan hanyar yake samuwa. Ashe Allah ya mana babban ni'ima da yake fitar mana da wannan ba tare da wahalar ba. A yau manoma za ka ji suna kuka da taki. Taki fa yana taimaka ma shukan ne bayan ta fito ta yi saurin girma, ta yi nagarta. Haka ne? To ina ga a ce a za a nemo abin da zai sa shukan ne ta tsiro, da kake tsammani za a da haka za a samu wahala a wurin harkar noma. To inda ya fi wahalan sai Allah ya ɗauke ya ce shi ne zai yi wannan aikin. Da haka in kun sa a ƙasa to shi zai kula da shi a ƙarƙashin ƙasa ɗin, sannan ya fito muku da shi a lokacin da ba ku yi tsammani ba kuma ba ku ainihin aikata wani abu akan haka ba. To wanda ya muku wannan, shin akwai wani wanda ya cancanta ku gwama su su zama daidai da daidai? Akwai wanda zai iya irin wannan aikin? Babu wanda zai iya shiga ƙasa ya maka wani abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan ke nuna maka wajabcinka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka tambaye su, shin Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya ƙasa ta zama matabbaciya, ga ta nan a tsaye kana mururinka a kai, kowa gashi nan ya zauna ya ainihin natsu, ga na a tsaye a natsi, mutane suna kara kainansu akan ababuwan hawansu daban-daban, duka saboda ƙasan tana tsaye ne.
Inda ƙasan za ta fara motsi, duk inda mutum yake sai ya san cewa lalle ƙasa tana motsi, ko akan me kake. Da haka wane ne ya tsayi da ƙasan take tsaye ta yadda kake iya rayuwanka akan ƙasan ba tare da kuntata ba, ba kuma tare da damuwa ba? Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ajiye ƙasan ya tabbatar da ita, sai ya keta tsakiyanta, ya sanya ƙoramai da ainihin manyan tekuna a cikinta ta yadda za ku rinka amfana da ruwa. Domin yau da a ce ruwan duka suna bayan ƙasa ne, duka sai ka fita inda ƙasa yake sannan za ka tadda ruwa. Da samun ruwa yana mana wahala. To amma ni'iman Allah Maɗaukakin sarki, kusa da kai sai a keta inda ruwa yake, sai a aje maka ruwa a kusa da kai domin an san za ka buƙace shi kuma za ka yi amfani da shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo manyan duwatsu ya kafe ainihin ƙasa da ita. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da nau'ukan teku guda biyu. Nau'i na farko ruwa ne wanda yake mai garɗi mai daɗi a baki. Nau'i na biyu kuma ruwa ne mai gishiri wadda in ka ji shi a baki bayi da daɗin sha. Ina fatan mun fahimci wannan. To kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya irin wannan nau'in ruwa guda biyu, sai ya sanya abin da ya datse tsakanin guda biyu, dan ɗaya ba zai shiga ya ɓata ɗaya ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Kowanne da amfaninsa. Ruwa mai gishiri akwai amfanin da yake yi, ka je ka tambayi masana. Ruwa mai zarfi wanda shine muka fi amfani da shi mu sha mai hidimomin mu da shi, shi ma wannan mun san amfaninsa. Amma in ka je ka tambayi masu bincike, za su gaya maka nau'ukan abubuwan da ake fitarwa a cikin ruwa wanda yake mai gishiri. Daga ciki akwai malaman da suke ganin shi ke haifar da ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Waɗannan ma'adanai da Allah Maɗaukakin sarki yake zuba su ta hanyar saukar ruwan sama ne yake tura waɗannan ma'adanan a ƙasa, sai ku haƙa ku samu, sai zama arziki gare ku da kuma ƙasashen ku. Saboda haka wannan ɗaya daga ciki kenan. Za ka samu sauran masu yawa dangane da ni'ima na wannan ruwa wanda yake mai gishiri. Saboda haka waɗannan ruwa guda biyu Allah ya tsare su, ya hana ɗaya ya shiga cikin ɗaya domin kada ya ɓata shi, ya hana shi amfanin da ake so yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shin akwai wani abin bauta wanda zai iya muku irin wannan aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muku? Lallai da yawan al'umma ba su san haka. Malamai suka ce a nan an yi maganan ilimi saboda gane amfanin waɗannan yana da alaƙa da ilimi da kuma ainihin zurfin bincike. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shin wane ne yake amsa ma mabukaci kiransa da kuma addu'ansa a lokacin da yake kira, bayan amsawan kuma ya yaye mishi abin da ya dame shi, abin da ya shiga na kunci da damuwa? Wane ne ke iya yayewa? Sannan wane ne ke iya sanya ku ku zama mai yau a bayan ƙasa bayan waɗanda suka wuce, ko kuma ku zo ku yi rayuwa bayan ku wasu al'umman su zo su yi rayuwa? Wa ke halittan waɗannan al'umma daki-daki, kashi-kashi, wasu bayan wasu? Shin akwai wani abin bauta bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma akwai wani abin bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ma yana yin irin waɗannan abubuwa, yana amsa kiran mai kira, yana yaye damuwa, sannan kuma shi ke sanya ku ku zama mai yau a bayan ƙasa? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da yawa daga cikinsu ba sa zurfafa tunani akan wannan matsala na amsa addu'an bayi, yayi damuwa da kuma sanya ku ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙara tambayansu, shin da wanda ya kasance yake shiryatar da ku a cikin dubbai na ainihin ƙasa da kuma na ruwa, ma'ana tsananin duhu na dare da kuma tsananin duhu na ruwa da matafiya sukan fuskanta, sannan kuma wanda ya kasance yana aiko muku da iska da muku bishara da zuwan ruwan sama wanda zai kasance rahama da ni'ima a gare ku. Wannan ni'imomi da Allah yake muku, akwai wani abin bauta wanda yake iya irin wanda Allah Maɗaukakin sarki yake yi? Allah mai girma da buwa ya ce sarki ya tabbata kuma girma ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki dangane da abin da suka kasance suke jingina wa Allah na abubuwan tarayya. Waɗannan ba za su iya kasancewa kamar sa ba subhanahu wa ta'ala, domin dukkaninsu babu wani Wanda zai iya aiko da iska, babu wanda zai iya taimakon ku a lokacin da kuka shiga cikin bukatan taimako, sannan kuma babu wanda zai iya azabta ku da ruwan sama. A ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tambaye su, shin wanda ya kasance shi ya kage halitta a matakin farko, sannan kuma zai sake dawo da halittan bayan mutuwanta a wani lokaci a nan gaba wanda ya tsara ma kansa, sannan kuma wanda ya kasance shi ke azurta ku ta sama da ta ƙasa? Malamai suka ce ta sama shine ta hanyar saukar ruwan sama, wa fis sama'i rizqukum ko wa ma tu'adu, abin da Allah yake saukar muku na arziki, sannan kuma da tsirrai da ma'adanai da Allah madaukakin sarki yake zuba muku a bayan ƙasa. Shin akwai wani wanda yake yin kwatankwacin wannan cikin waɗanda kuke jinginawa, kuke gwama su da Allah subhanahu wa ta'ala? Sai Allah ya ce ka ce musu su kawo dalilai da hujjoji kwarara da ke tabbatar da waɗancan ababuwan abin bauta ne, domin kai ka kawo dalilai kwarara da ke tabbatar da lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya cancanta a bautata, domin ga ayyukan da ya yi, ko ba haka ba? Kuma kowa ya yarda shi ya yi. Hatta kafirai da suke aje gumaka su bautata musu, in ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci kasa, wa yake saukar da ruwa, duk za su cewa Allah ne yake. To wannan da kuke bautata ma shi ne yayi? Babu abin da yayi. Da haka dukkanin waɗannan ku tattara su ku aje su a gefe, babu abin da za su iya amfana muku a rayuwar duniya, ballantana su amfane ku ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ce ka gaya musu babu wanda ya san abin da yake ɓoye na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala a sammai da ƙasa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ba wani abin da Allah ya ɓoye faruwansa wadda wani ya isa san wannan abin in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Da haka ilimin gaibi ya tattara wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kai abin da ake so da kai shine duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tsaya a kan shari'a, ka kuma dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ka fuskanci rayuwanka daidai gwargwadon abin da za ka iya, amma komi ka jingina shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ka yi taka tsantsan da duk inda za ka samu kanka. Duk inda yake mai haɗari, shari'a ta yi umarni da a kiyaye wurin. Duk inda yake mai matsala, shari'a ta yi umarni da ka kiyaye wurin. Sannan sai ka bi da addu'a. Jama'a, ina fatan mun fahimci wannan, domin firgici ya shiga cikin al'umma, tashin hankali ya shiga cikin al'umma, musamman abin da ya faru a wannan sati. Da yawa suna ganin ai laifi aka yi, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Wallahi jama'a, in Allah ya aiko da musiba, in Allah ya aiko da jarabawa, ka tsaya kana cewa me yasa aka yi kaza, wannan alama ne na akwai halal a cikin tauhidinka. Jama'a, ina fatan fahimci wannan. Kawai irin waɗannan musibu ba abin da ya kamata mu furta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ma yakan manta ya faɗi wannan, sai kuma yana korafi, yana faɗin maganganun da ba su dace ba. Waɗanda abin ya shafa wallahi sun fi kasan ka da ya shafe su fiye da haka ne, ko ba haka ba ne? Waɗanda suke jagororinsu a ma'aikata sun fi kasan kada abin ya faru da ma'aikatansu. Saboda haka ba da gangar aka yi. Jama'a, wannan wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye saninsa, ba kuma wanda ya isa ya sani sai wa? Sai shi shi kadai subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu gina a kansa. Wannan kuma bai hana ka yi taka tsantsan ba a shari'a. Duk abin da aka ce ka yi, ka yi. Duk abin da aka ce ka bari, ka bari. Inda ka san yana da hatsari, ka kiyaye masa. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. Kada ka ce na dogara da ai ilimin gaibi na wurin Allah, bari je duk inda na ga dama. Duk inda ka san yana da matsala sai ka kiyaye. Ka yi naka, ka yi riko da sabab, ko ba haka ba? Daga nan kuma sai ka bar ma Allah madaukakin sarki ikonsa. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara, wallahi ba za ka iya kauce ma. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Babban abin da waɗannan ayoyi suke mana ishara kuma suke karantar da mu a kansa shine wajabcin godiya ga Allah madaukakin sarki a dukkanin ni'iman da ya maka. Kuma babban godiya shine ka rinka faɗin alhamdulillah. Shi yasa aka wajabta mana, aka yi mana ishara, aka kuma ɗora mu akan Wurare daban-daban da za ka rinka faɗin hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon yi. Na biyu, duk lokacin da aka ambaci annabi cikin annabawan Allah madaukakin sarki, to wajibi ne ka nuna girmamawa gare shi ta hanyar faɗin alaihi salatu wassalam ko alaihi salam ko sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimci wannan. Na uku, wajibi ne ka kishiyanci shirka, ka kasance mai tauhidi. Duk abin da yake shirka ne ga Allah madaukakin sarki ka kiyaye masa, ka nisance shi. A yau shine babban matsalar da muke fama da shi. Wallahi ka zagaya dukkanin inda ake karatuttuka, ka zauna a masallacin ka duba duk majalisin da ake yin tauhidi, sai ka ga yafi karanci, yafi ƙarancin mutane. Za ka je tafsiri ka ga an cika ana tafsiri, za ka je hadisi ka ga an cika ana hadisi. Wani lokaci ma za ka je majalisin usul wanda ake karantar da usul fiqh ko mustalahul hadith ko wani abu makamanci wannan, sai ga cike dan kan. Amma da an ce an kafa za a karantar da al'umma tauhidi, sai ka sha mamakin adadin mutanen da za su. Wasu suna ganin ai sun sani ne kawai, da haka ba su da buƙatar sai sun zauna gaban malami ya karanta musu waɗannan abubuwa. Amma idan abin tauhidin ya taso kuma sai ga mutane sun fada madaji. Jama'a, kowa ya makan shi fada. Ka zauna yanzu ka yi tunani wani majalisin tauhidi kake zuwa wanda ake karantar da littafi da ke koyar da al'umma kaɗai ta Allah. In baka da shi yau, ka nema wanda za ka iya zuwa ka je. In kusa da ku babu, ku je ku samu malaman ku roƙe su arziki su kafa muku majalisi na tauhidi. To da wannan abu wallahi shine abin da zai rayar da mu a duniya cikin aminci da kwanciyar hankali, sannan kuma shine abin da zai tseratar da mu in mun je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Da haka wajibi ne sai mun kishiyanci shirka, mun kuma tsayi akan tauhidi. Sannan abu na gaba, waɗannan ayoyi suna tabbatar da kaɗaituwan Allah subhanahu wa ta'ala, domin ayyukan da ayoyin suka ambata ba wani wanda zai iya yi, kowaye shi, komin iliminsa, komin technologinsa, komin fasahansa, ba zai iya kawo waɗannan abubuwan ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ƙwarewan ma'aikacin noma ko injiniyan noma ko menene, abinda aka saka a ƙasa ba abinda zai iya mata. Ko akwai abinda zai iya shiga yi? Babu. Wannan kawai Allah madaukakin sarki shi kaɗai ke da iko, kuma shi kaɗai ke iya gudanarwa. Saboda haka irin waɗannan su ne abinda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana akan ya cancanci mu kaɗai tashi da bauta shi kaɗai. Da haka waɗannan dalilai sun tabbato a cikin waɗannan ayoyi wanda ya wajabta a gare mu mu rinka nazartar su, muna ƙoƙarin sanya su a cikin aiki. Allah ya datar da mu. Sannan ayoyin suna mana nuni da cewa akwai tabbatuwan al'amarin tashin alkiyama, kuma in ta zo lokacinta babu mai iya ainihin mayar da ita, kuma lokaci ne keɓantacce wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san wannan lokacin. Sannan waɗannan ayoyi suna mana ishara zuwa ga tabbatuwan hukunce-hukunce na shari'a, kuma su hukunce-hukuncen shari'a ana samun su ne kaɗai ta hanyar dalilai na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran hanyoyi da malamai suka tabbatar su ne hanyoyi da ake ajiye shari'a. Amma ba mutum ya je kirkiro abu dan ra'ayin kansa kuma ya kawo ba. Sannan kuma waɗannan ayoyi sun tabbatar da ilimin gaibi ya kaɗaita ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Babu wanda ya san gaibi sai Allah. To da haka abu ya faru sai ka ji an ce bara je wurin malami, za a duba kaza, za a nema kaza, za a binciki kaza. Me zai bincika maka? Ba abin da zai iya bincika maka wallahi. Inda ya sani ma shi kanshi da wasu abubuwa ba su same shi. Saboda haka ba wani wanda zai iya maka komi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ilimin gaibi ya keɓanta ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Sannan kuma wannan ke nuna cewa sammai da ƙasai kaf sun daidaito a wurin sanin ilimin gaibi. Ma'ana dukkaninsu sun tabbata ba san ilimin gaibi ba. Wanda ya san gaibi shine wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a baya Allah ya ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Sun matsa da tambaya kaman ka sani ne ka ɓoye ba ka san ka gaya musu. Ka gaya musu ba wanda ya san wannan ilimi sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah madaukakin sarki ya mana taimako. Sannan al'amarin da ya shafi tashin alkiyama, iliminsa zai tabbatu ga masu sharka, ga masu shakka da kuma jayayya da kokonto a kansa ranar tashin alkiyama. Kuma wannan lokacin saninsu da wannan ba zai musu amfani ba.
Saboda haka ka yi ƙoƙari ka amfana da shi a yanzu domin ka amfana da shi ranar tashi alkiyama. In baka amfana da shi a yanzu ba, ba za ka amfana da shi ranar tashi alkiyama ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka waɗanda suke maɗaukaka. Ya Allah, ka daidaita al'amura tsakaninmu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa magabatanmu. Allah, ka sanya su a kyakkyawan matsayi. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sanya kabarukansu ya zama dausayin aljanna. Allah, ka raba su da azabar wuta a cikin kabari, ka raba su da azabar wuta ranar tashin kiyama. In namu ta zo, ya Ubangiji, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryatar da zuri'armu. Ya Allah, ka sanya su al'umma wanda manzon Allah zai alfahari da su ranar tashin kiyama. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da shugabanninmu, ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon tsayuwa a kansa, ka nuna musu kure ka ba su ikon nisanta. Ya Allah, ka taimake su su sauke amana da ke wuyansu. Ya Ubangiji, ka taimake su ka kare su daga zalunci da cin dukiya al'umma. Ya Allah, muna roƙonka fitintunin da ke damun wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Ya Ubangiji, babu mai iya yaye waɗannan fitintunu in ba kai ba, subhana. Ya Allah, ka yaye mana waɗannan fitintunu, ka yaye mana waɗannan damuwa. Ƴan uwanmu da aka kama a wannan sati da sauran lokuta a baya, ya Allah, muna roƙonka ka ba su mafita. Ya Allah, ka kawo musu mafita. Ya Allah, ka yaye musu halin da suka samu kansu na damuwa. Ya Allah, ka yaye musu halin da suka samu kansu a cikin kunci. Ya Allah, ka taimake su ka tabbatar da su akan gaskiya, ka taimake su ka tabbatar da su akan imani. Ya Allah, ka kame hannun waɗannan azzalumai daga zaluntarsu. Ya Allah, muna roƙonka masu wannan aiki, ya Ubangiji, ka san su, ka san inda suke, ka san lokacin da suke kullawa. Ya Allah, muna roƙonka idan shiryayyu ne ka shiryatar da su, idan ba shiryayyu ba ne, ya Ubangiji, kai mana maganin su. Duk abin da suke takama da shi, ya Ubangiji, ka ƙwace. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da suke amfani da shi wurin cutar da al'umma, ya Allah, ka hana su. Ya Allah, ka raba su da shi. Ya Allah, muna roƙonka masu taimaka musu a wannan aiki, ya Allah, idan shiryayyu ne ka shiryatar da su, idan ba shiryayyu ba ne, Allah, ka watsa aniyarsu, Allah, ka tarwatsa su, Allah, ka karya duk abin da suke takama da shi, duk abin da suke amfani da shi wurin cutar da mu da cutar da al'ummarmu, ya Allah, ka ƙwace. Ya Allah, ka raba su da shi. Ya Allah, ka nesanta mu da su. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin su baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa bi sifatika al-ula an tansura ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara بعزتك وقوتك يا عزيز يا جبار ويا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة الفردوس مثوانا ومصيرنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى أن تفرج لإخواننا الموقوفين في كل مكان. اللهم اجعل لهم مخرجا وفرجا، اللهم اجعل لهم مخرجا وفرجا بعزتك وقوتك يا عزيز يا جواد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. عليك بأعدائنا فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا، اللهم أحصهم عددا، اللهم اقتلهم بددا، اللهم لا تبق منهم أحدا، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخذهم أخذا وبيلا وخذهم أخذا عزيز مقتدر بعزتك يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da
A tsare alfarmar wata. Saboda wannan shine bayani.
Ana iya samun ganyen ayaba.
muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Wannan ganyen ayaba mai tsayin
Domin samun shirye-shiryen wannan
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon
Rashin haihuwa kan kai matsala, kaga ana magana a rabu.
Maka azaba.
shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya son ka.
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ne ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.